Hajji aiki ne da ke ƙara tsarkake zukatan musulmi da cusa musu kyawawan ɗabi'u, kazalika da ƙara ƙarfafa imaninsu. Wannan dai na ci gaba da bayyana a ƙarara kusan duk shekara tsakanin 'yan Najeriya da ke zuwa ƙasar Saudiyya don gudanar da aikin hajjin, musamman ta hanyar hannuntawa hukumomi maƙudan kuɗaɗe da suka tsinta a can. Wannan dai shine Muhammad na Allah, Alhaji na baya-bayan nan da ya nuna wannan kyakkyawar ɗabi'a, kasancewar ya hannunta wasu maƙudan kuɗaɗe da ya tsinta a Makka ga jami'ai don sada su da masu su. Alhajin wanda ya fito daga yankin ƙaramar hukumar Gumi da ke jihar Zamfara, shugaban zartar hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Alhaji Musa Mallaha, shi ne ya jagorance shi wajen hannunta waɗannan kuɗaɗe ga shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya, Jalal Ahmad Arabi, a birnin Makka.
Kusan euro 1,350, kimanin naira miliyan 3 da wani abu na Najeriya. Wannan bawan Allah ya yi tattaki zuwa wurin ARO na Gumi. ARO na Gumi ya samu ɗaya daga cikin kwamishinoni na aikin hajji na jihar Zamfara ya sami.
Wannan da yana zuwa a ƙasa ga mako ɗaya da wani alhajin daga jihar Jigawa mai suna Abba Limawa shi ma ya hannunta dolar Amurka 8,000 da sauran wasu maƙudan kuɗaɗe na wasu ƙasashe ga shugaban hukumar aikin hajji na Najeriya da shi ma ya tsinta a birnin na Makka. Shugaban hukumar ta NAHCON, Jalal Ahmad Arabi, ya bayyana abin da alhazan biyu 'yan Najeriya suka yi da cewar ya ƙara ɗaga kima da darajar Najeriya a idon duniya. A halin da ake ciki kuwa, mai martaba sarkin Haɗeja kuma Amirul Hajjin jihar Jigawa na wannan shekara, Alhaji Adamu Abubakar Maje, ya karrama wannan alhaji da ya fito daga yankin ƙaramar hukumar Dutse a wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar buki da ya gudana a birnin Makka. Alhajin dai ya ce tsoron Allah ne kawai ya sa ya ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ya tsinta.
Wanda ya halicce ni ba wanda ya san na tsinci wannan kuɗi.
Idan dai ba a manta ba, ko a shekara ta 2023 sai da wata mahajjaciya 'yan Najeriya daga yankin ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara, Hajiya Aisha Muhammad Ɗan Guru na Huce, ta tsinci wasu maƙudan kuɗaɗe a birnin Makka, inda kuma ta hannun sa su ga hukumomi, wanda haka ya jawo mata karramawa daga gwamnatin jihar Zamfara, majalisar mai alfarma sarkin musulmi da kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.